Jam'iyyar APC ta ce ta kammala gabatar da hujjojin kariya kan sahihancin zaɓen da ta samu nasara da kuma zargin rashin ingancin takaddun kammala karatun shugaban ƙasa Tinubu, har ma da na zargin aikata laifukan da masu hamayya suke masa. Masana tattalin arziki da tasarifin kuɗi sun ce duk da janye tallafin man fetur abu ne mai kyau, to sai dai kuma kuskure ne gwamnati ta tsame hannunta daga harkar, domin kuwa hakan tabbas zai sake shafar masana'antu da kuma al'amuran ɗaiɗaikun al'ummar wannan ƙasa. Mabiya jam'iyyar APC na zargin yi wa gwamna Malam Umar Namadi ɗungushe ko kuma ƙarfa-ƙarfa a mukaman da ya fitar matsayin kwamishinoni. Matakin da wasu ke zargin tasirin tsohuwar gwamnati da ake magana ne ya fara bayyana. Wasu kuma ke cewa sai ma an ƙara bincike. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shuwaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke bewa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yayin da sabbin gwamnatoci a matakin ƙasa da mafi yawan jihohi ke ci gaba da bayyana sunayen mataimaka da mashawarta da kwamishinoni a matakin ƙasa kuwa har yanzu sunayen ministoci ake dakon gani, baya ga wadda za su jagoranci hukumomi da sauran sassan gwamnatin tarayya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar APC mai mulki ta ce ta kammala gabatar da hujjojinta kan karar da jam'iyyar PDP da wanda ya mata takara, Alhaji Atiku Abubakar, suka shigar a gaban kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa. Lauyan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, Wale Olanipekun, ya fara bayyana cewa sun kawo ƙarshen gabatar da hujjojin kariya da Sanata Opeyemi Bamidele kan zarge-zargen da masu ƙara ke yi a gaban kotun. Daga cikin abu na farko da shaidar shugaban ƙasa ya gabatar ita ce wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 4 ga watan biyun shekarar 2023 wadda ofishin jakadancin ƙasar Amurka ya aikewa babban sufetan 'yan sanda na wancan lokaci Tafa Balogun da wanke Tinubu daga wani zargin aikata laifi, lamarin da ya baiwa shi ma lauyan jam'iyyar APC damar cewa iya wannan shaida kaɗai ta wadatar, ba ma sai sun ƙara gabatar da wata ba. Kazalika sai shaidar da ke tabbatar da karatun da Asiwaju ya yi a jami'ar ƙasar Amurka da ke jihar Chicago, sai kuma na katin fasfot ɗin da ke nuna irin tafiye-tafiyen da ya yi daga gida Najeriya zuwa ƙasar Amurka tsakanin shekarar 2011 zuwa wannan shekara ta 2023, da sauran wasu hujjoji da suka kai 18. Da waɗannan ne jam'iyyar APC ta ce ta kammala gabatar da kariya kan jerin tuhume-tuhumen da jam'iyyar PDP da Labour Party da kuma waɗanda suka yi mata takara ke musu na neman haramta nasarar da suka samu a babban zaɓen wannan shekara ta 2023. Ta dai kotun ta ɗage ci gaba da saurarar wannan ƙara zuwa zama na gaba, a daidai lokacin da wasu daga cikin mabiya jam'iyyar PDP ke neman yi mata tutsu daga dukkanin alamun take-taken su bayan faɗuwa zaɓe. Kwada wannan rana ta Laraba ma dai an gano fuskar tsohon shugaban majalisar dattawa kana guda cikin mutanen da suka nemi yi wa jam'iyyar PDP takarar shugaban ƙasa, Sanata Anyin Fayin Tsanyin. Sai kuma tsohon jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar Mr. Olisa Metuh a fadar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu don yin wata ganawar sirri da shugaba. A cikin watan Oktobar shekarar 2022 ne da Metu ya rubuta wa uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa takardar yin murabus ɗinsa daga jam'iyyar da ma daina shiga harkokin siyasa. Kazalika wannan shine karan farko da aka ga fuskarsa a fadar shugaban ƙasa tun bayan da jam'iyyar PDP ta faɗi a zaɓen 2015. Baya ga wannan, yana daga cikin mutanen da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC a zamanin shugaban ƙasa Buhari ke tuhuma. Har ma a wani lokaci da ya bayyana gaban kuliya Manta Sabo, ya faɗi ya suma a daidai lokacin da ake tuhumarsa da zarge-zarge kala-kala masu sa alaƙa da yin rib da ciki. Yayin da shi kuma Sanata Anyim yake cikin komar zargin da jam'iyyar PDP ke masa na zagon ƙasa lokacin gudanar da zaɓukan wannan shekara. Bahaushe da ya ce idan ka ga kare yana sansana takalmi, akwai yiwuwar ɗauka zai yi, wato dai ko dai ba wai za su koma jam'iyyar APC ne a yanzu ba. Akwai wani yanayi ko dalili da ba lalle yi wa jam'iyyar PDP daɗi ba, duk da dai ta san matsayinsu ko da zuwa yanzu. Ko da yake a wannan yanayi ita ma gwamnatin na fuskantar matsin lamba daga mambobin jam'iyyar hamayya da wasu da ake tare da su kan yanayin tsadar rayuwa, wadda wasu ke alakantawa da maganar tsadar man fetur da dangoginsa.
Daidai matsayin gwamnati na janye tallafin man fetur da karawa kowace litar man fetur ɗin kuɗi. Hakan ya jawo mutane da dama suka daina hawa motoci zuwa babur, wasu kuma ma suka koma tafiyar ƙasa. Da dama cikin masu sharshi kan lamuran tattalin arziki dai yana goyon bayan matakin da gwamnati ta ɗauka, ko da yake a zantawar Freedom Radio da Dr. Kabiru Adamu Kiyawa, masanin tasarrufin kuɗi, ya ce duk da tsarin janye tallafin yana da alfanu, amma dai ba daidai ba ne gwamnati ta janye hannunta gaba ɗaya a harkar. Dole ne a samu wata hanya ta ragewa mutane raɗaɗi.
Cirewar zai iya kawo wato naƙasu ga al'amuran mutane na kasuwanci, na kamfaninnika da kuma ƙanƙanan masana'antu waɗanda suke harka da mai irin na fetur da ake cewa PMS, da kuma masu hawa motoci da kuma masu harkar zirga-zirga na transport. Wannan abun ya kasance wato matsala babba wajen kawo hawan farashi da kuma takurawa mutane ga al'amura na zumunci da al'amura na jin daɗin walwala da rayuwa baki ɗaya. Shi tattalin arziki da kake kallon sa, dole a duk duniya gwamnati tana bada gudunmawa a cikinsa. In gwamnatin Najeriya ta ce ta zana hannunta a ciki gaba ɗaya, to ya zama matsala. Abin da ya kamata a shawara ta yi shine Abin da ya kamata gwamnati ta yi shine a tantance wannan matsaloli da ake fama da su, sai a ga cewa an samo sahihiyar hanya ta inda za a ci gaba da bada tallafin ko da ba irin na da ba, domin a rage farashin mai a da yanzu kyawu akalla a ce mai yana wajen naira 200 da wani abu zuwa 300.
Kamar bai kamata gwamnati
Wannan shine zai dan taimaki al'ummar ƙasa domin abin da suke samu ya iya cuɗa hannunsu da bayansu. Dan hannunka ba zai cuɗa bayanka ba muddin aka ce hannun nan naka ya samu karaya. Tattalin income ɗin da kake samu, kuɗin da kake samu a wata, sai ga cewa kwata-kwata baya fin sati ɗaya ko sati ɗaya da rabi ya ƙare, kwana 10 baka da kokobo. Saboda mai kaya ya yi tsada, hauhawan farashi ta sauka, abubuwa sun ta'azzara, magani ne da waye-waye da harka ta lafiya, duk abu bai ta hukunce wa mutane a rasa inda za a sa kai. To 'yan ƙasa kuma suna son samu walwala. In an samu walwala shine ake samun tattalin arziki ya miƙe, shine ake samun rayuwa ta zama mai amfani ga al'umma. Saboda haka gwamnati a shawarce ta cire ta hana wancan corruption da ake, da wancan cin hanci da rashawa da abin da suke faruwa ta bayan fage a harkar subsidy, ta yi maganin wannan. To abin da ta samu a ciki, to ta amfana wa 'yan ƙasa a gani a ƙasa, domin me ya haɓaka tattalin arzikin, a samu kuma yanayi mai kyau wajen da za a samu ayyukan yi. Ba wai ayyukan da zan ce sai gwamnati ta baka takarda ka ba ofis ka zauna ba, a'a, a samu tattalin arziki da yanayi mai kyau, a samu wutar lantarki, a samu tsaro ya inganta, a samu wato harka ta haɓaka yadda za a harkar noma, gwamnatocin jihohi hankalinsu ya dawo kan harkar gyara damadamai da gyara fadamu da yankawa duk yara. In kai diploma NCE ba aikin yi, ba aikin shiga aji, ba aikin shiga ofis, to ga fadama nan aje a tsaga maka kadada. Wannan ƙasashen duniya da yawa da irin wannan abubuwan suka ci gaba, suka zama cewa sun gagari kundila, kowa na iya kaiwa wato a wani abu bakinsa na salati a kowane lokaci, a kowace rana. Ba a ce yau in ka ci da safe ba za ka ci da rana ba, ka ci da daddare ba za ka ci da safe ba. Wannan ba ita ce rayuwa mai inganci ba.
Dr. Kabiru Adamu Kiyawa kenan. Kamar da aka sani dai, yanzu haka wata gaba ce da gwamnatoci ke ci gaba da naɗe-naɗen jami'an gudanarwa wadda da su ne irin waɗannan shawarwari ke tasiri da tagomashin aiwatarwa. Kamar yadda a nan Jigawa cikin kwanakin nan sunayen kwamishinoni da mashawarta da mataimaka na musamman da kuma shugaban hukumomin gwamnati daban-daban ke ci gaba da fitowa. Daidai majalisar dokokin jihar ta fara aikin tantance kwamishinoni da gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya tura a jiya, inda zuwa yanzu aka tantance takwas daga cikin 16, sai kuma a ranar Alhamis inda majalisar za ta ci gaba da wannan aiki. Babban abin ɗaukar hankali tun bayan fitar sunayen dai shine ganin waɗanda ba a zata ba da kuma wasu da aka yi zamanin gwamnatoci da dama da su, sai rashin ganin sunan waɗansu da ake ganin sun taka rawa babba lokacin zaɓukan da jam'iyyar APC ta samu nasara. Alhaji Karamin Jahun ɗaya ne daga cikin shuhada'un jam'iyyar APC na a sahun mutanen da ke cewa akwai gyara ko buƙatar bincike kan yadda aka yi sunan wasu ya shiga cikin wancan jeri, ko da yake ya fara ne da yabawa jagoran gwamnatin.
Mun kafa kwamitin bincike a bibiya a gani da yaya wa'yansu sunayen suka shigo ciki, domin ba mu zata ba. Amma dai mun gode masa, mu Dutse ya mana adalci da ya bamu baban gida Umar Gantsa, ya bamu Injiniya Gamba Aujara, Injiniya Gamba Ismalan, sannan kuma bamu Musa Adamu Aliyu. To wa'annan akwai ma wani dan cama, ni ba riƙe sunan shi ba, amma dai akwai wani daga cama. Saboda haka mu yan Dutse ya mana adalci. Amma a Jigawa akwai gurin da bai dace ba aka zuba kwamishinoni, musamman ma wata karamar local government, local kuri'a ta bata fi 10 wani abu ko 20 ba ta kai a 20,000, amma a ce kullum an zo Naɗi a naɗa musu kwamishinoni guda biyu saboda ana tsoron su, wato mu tsoron mu ne ba a ji kenan.
A'a, ba wai haka ba, misali wai kowa ya ji ana tafiya tare da shi, tunda dai gaba ɗaya karamar hukuma al'ummar jihar Jigawa za a yi wa aiki.
To inda gunda za a fifita a Jigawa, inda gunda za a fifita ba za ka fifita fiye da karamar hukumar Jahun da Birnin Kudu da Dutse da Kiyawa ba. Su ne manya-manyan ƙuri'u suke cikin su, su suke kawo ƙuri'a da ake cin zaɓe.
Wane yanki kake magana akai cewa ba sa
Ina magana wata 'yar ƙuri'a da take zuwa wata local government, manyan 'yan siyasa guda biyu, kuma wayannan manyan 'yan siyasar tun da aka fara 99 ake mulkin demokaradiyya ba su sauka ba. Su yanzu a ƙasar su ba wayayyu, ba wani dan boko, ba wani sai riƙe wani mukami sai su su kadai. To mai girma gwamna, wallahi mun kafa kwamitin bincike, sai mun bincika. Ba muna challenging ɗinka ba ne, amma za mu bincika mu ji da yawan mutanen suka shigo.
Kuna so ku ce za a kullo, wato za a kudunduno kura da fatar akuya?
Yauwa, ba ma so ne wani can yana ɓoye, wani can yana ɓoye mai shegiyar rowa wanne yau mutane wayo da magudi, kuma ya sake zagayowa ya zo ya kawo mana yara za su ɗinka ɗaukan information suna kai masa. Ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Saboda haka mu kuma mun
Kamar yaya kuna zargin akwai waɗanda aka turo su leƙen asiri?
Wallahi tallahi akwai ƴan leƙen asiri, Akwai cushe, akwai cushe.
Kamar wa da wa?
Ai tunda muka fara faɗa wata ran za ta yi kai ne mu zo mu yi. Da wannan kuma nake gode wa al'ummar Jigawa da mu mutanen karamar hukumar Jahun da aka ba mu injiniya Gamba Ismaila a matsayin kwamishina. Allah ya sa mai girma gwamna ya amfani da aikinsa ya bashi gurin da ya dace, domin injiniya ne ya san aiki, kuma injiniya ne na al'umma, kuma mu mutanen Jigawa masu biyayya ne. In dai an zo mana da tsari mai kyau muna goyon baya, ba ma goyon bayan ɓacin ran siyasa. Duk wanda kaga ya rigima da mu sojojin baka hi ya tsokane mu.
Amma dama ana ganin kamar ku ne masu kawo wa tafiyar tararke.
A'a, mu muke gyara, mu fa aikin mu talla jam'iyya, mu muke mu Muke wanke ta, mu tallata ta, mu goya ta, mu sa ta a baya ta yi kyau, ta yi kanshi, mu a zaɓe ta.
Kuke rigima da wasu 'yan jam'iyyar?
Amma kaga ana rigima da mu ɓata mana akai.
Amma ana ganin kamar ku a jam'iyyar ayo rigima kuke da 'yan cikin gidan.
A'a, wa'yancan ma wayo suka yi mana, sun ci amanar mu, sun cuce mu. Du Jigawa ba mai cin amanar tsohon gwamna. Tsohon gwamna nan shi ya ci amanar Saminu Turaki, shi ya ci amanar Bola Tinubu, shi ya ci amanar Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kirkiro ma inconclusive a 99, kuma shi ya ci amanar ƙaramin Jahun. Saboda haka dole mu yi rigima da shi.
Alhaji Ƙaramin Jahun daga jam'iyyar APC kenan. Daga ɓangaren masu hamayya a jam'iyyar NNPP kuwa, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Injiniya Abdullahi Sule Surko ne ke cewa sun ga jerin sunayen da gwamnati ta amince za ta ba su bukamai daban-daban. Amma dai rashin ganin sunayen mutanen da suka guje musu da nufin neman mulki suka koma jam'iyyar APC shi ya fi ɗaukar hankalinsu da kuma ba su mamaki.
Mun ga list ɗin da mai girma gwamna Umar Namadi Dan Modi ya fitar na kwamishinoninsa wanda za su taimaka masa aiki. Amma kar ya manta a cikin ayarinsa akwai waɗanda 'yan gudun kaddara, 'yan neman na ƙashin miya. Har yanzu kuma mun duba mun ga ba a sama musu wata kujera ko da ɗan azumi in sun kai za su ɗan taɓa ba.
Su waye kuma masu gudun kaddara ko neman na ƙashin miya?
Ka san ita jam'iyyar APC kamar karuwa ce, daga ido daga nesa zaka ganta kalkalkal tana tafiya tana sheƙi, amma daga zarar da ka tsinci kanka a ciki to lokacin zaka gane cewa ashe duk bindigar kwali ce.
Har yanzu kurman baki za a ce kake ja, mutane ba su fahimci ina ka dosa ba.
A'a, wanda nake magana da su sun fahimci inda na dosa, domin kawo yanzu mun tabbatar AK-47 da take harbawa ta koma wato bindigar ruga ka gudu, babu nan babu can, bawan babu kanin. Shi yasa a kullum muke cewa in za ka yi siyasa, ka tsaya ka yi siyasa don al'umma, ka tsaya ka yi siyasa don kawo yankin ka ci gaba, ka tsaya ka yi siyasa don fitar da talaka daga kangin rayuwar da yake ciki, amma ba ka yi siyasa don ajihunka ba. Mutanen da muka taho da su muka taho muka kafa jam'iyyar NNPP mutane ne masu aƙida masu wannan, amma ganin wasu daga cikin su dama dan abin da za su kare a jihunsu suka fita suka tafi APC ba don manufa mai kyau ba.
A zargin da kuke yi kenan?
Ba magana ce zargi. To yanzu ka kalli halin da talaka ke ciki. Halin da yake ciki ya zama na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ce kar a cire tallafin man fetur nan saboda yaudara irin na gwamnati. Idan ka duba cire tallafin fetur ce aka ce wasu tsiraru ake azurtawa, don haka bari a cire tallafin man fetur domin a samu kuɗin shiga, wanda kuma idan ka duba yaudara ce. Bayan da za a ce dan kana azurta wasu tsiraru 130 suna amfana da wannan azurtan da kake, wai ka ce bari ka juyo ƙahon zuƙar da suka kafa wa gwamnati ka juyo da su kan al'umma. Ko dama amfanin gwamnati kenan, ta tsaya ita ta tsaya tsayin daka ta kare wahalhalan da al'umma in ta saki za su shata. Haka aka tafi a gwamnatin shugaba Buhari ta shafe shekara 8 ba abin da talaka ya amfana. Kuma ina tabbatar maka da cewa wannan ƙarin man fetur ma Allah ya kiyaye.
Amma wannan kuma ya nuna ai kamar fahimtar ka daban ta al'umma daban, tunda da yanzu ga inda aka dosa.
Eh, ga inda aka dosa an fara jin jiki, shine inda aka dosa.
Amma an yi ba ku ci sabular gwamnati ba sabuwa ko wata biyu ba ta yi ba, ballantana a gane ma ina ta dosa kuke mata wannan hukuncin.
Shekarar ta 8.
Sabon zaɓe fa aka yi.
Manifesto ɗin APC ɗaya ne, kuma dama a haka suka zo. Duba ka gani, ba ilimi, ba harkar lafiya, Ba jin daɗin walwalar ma'aikata, babu komai. Sai kuma yanzu ɗan fetur ɗin ma da talaka yake saya arha, shi ma an ce ba za a bayar ba.
Injiniya Abdullahi Sule Turko na jam'iyyar NNPP kenan. Ba ga iya mabiya jam'iyyar NNPP kawai ba, hatta ga su ma mabiya jam'iyyar PDP na ganin lallai gwamnatin APC ta tafka da bankwalo, wadda hakan ke sake tabbatar musu da cewa babu abin da zai canza kan abin da aka gani a gwamnatin baya.
Tunaninmu shine sabuwar gwamnati da ta zo ta dan modi za ta zo da sabbin fuskoki, sabbin mutane don a taimaki al'ummar jihar Jigawa. Abin mamaki, abin takaici shine sai ga ta dawo da fuskokin da aka san su wanda ba su amfana kowa kuma ba a wancan lokacin. Shi da kwamishinonin da dan modi ya kai majalisa ta kasance masa, kwamishinoni ne wanda suka yi aiki da Badaru a wancan lokacin. Amin daga cikin wanda suka yi aiki da Badaru kusan shekara 8. Aminu dukkan su wanda zai ma a wurfar ma ko cutar ₦5,000. Aminu Umar Shuwajo, wayannan mutanen mun yadda dukkan 'yan Jiga sun sani gwamnatin Badaru Abubakar ta gaza a wancan lokacin shekara 8. Mutane sun matsu lokaci ya kare su ga canjin gwamnatin da ta zo don ta taimake su, ta taimaki ma'aikata, ta taimaki 'yan kasuwa, ta kula da ɓangaren lafiya, kiwo da noma, tunda shi da al'ummar Jiga suka iya.
Ko meye ruwan ku watakil da gwamnatin da ba jam'iyyar ku ta kafa ba, in ma wa za a bawa dai ba dan jam'iyyar PDP ba ne?
Exact abin da Badar ba magana jam'iyya ba ce Aminu Umar, ba magana jam'iyya ba ce, magana muke ta jihar Jigawa. Kuma abin da muke so shine a kafa mutanen da za su taimaki al'umma. Aminu Umar Shuwajo, idan so kake ka ba zan din Dutse kujerar kwamishina ko ka ba karamar hukumar Dutse kujerar kwamishina, sai ka duba me ya faru a karamar hukumar Dutse, su waye suka ba ƙuri'a ko kuma su waye 'yan siyasa. Aminu Shuwajo, gwamnatin Badar Tenuwar ta farko ya ba da kwamishinansa daga mazaɓar Chamo, Kabiru Ali. Ya zo ta biyu ya ba da kwamishinansa daga mazaɓar Chamo, Ibrahim Babu Cece. Yau an zo gwamnatin Damu da ake tana ga canji, ka ɗauko su kwamishina daga Chamo cikin garin Chamo, which is kuma ɗan ciyaman ɗin kai a cikin wannan garin. Aminu Umar Shuwajo, sauran mazaɓu guda 10 shin ba wanda zai iya yin kwamishina? Sauran mazaɓu guda 10 shin ba wanda zai jam'iyyar APC ko ba taimaki kowa ba?
Magana fa ake ta cancanta ko kuma su waye za su iya sauke nauyi. Menene mamaki da aka ɗauko wanda ake tsammanin zai sauke nauyin da aka ɗora masa?
Sai a ce Aminu Umar, su mutanen da suke karamar hukumar da suke siyasa ba wanda zai sai kaje jihar Kano ka aro kwamishina ka kawo shi Jigawa. Idan so kake ka sai mazaɓar can zaka ba kwamishina, to ka ɗauko Shehu Umar Can mana ka bashi, ba don komai ba ya yi jam'iyyar, ya ɗauko mutane daga tsohuwar jam'iyyarsa ya shigo da su da ɗimbin dubatan mutane a bayansa, nauyin zai kansa, shine alƙiblar su, shine jagoran su.
Shi ya ce maka dan mukami ya dawo jam'iyyar APC?
Aminu Umar Jaja, an je yaƙi da kai, kamata ya raban ganima da kai, kowa idan haka yake wannan harkar. Idan kalli wasu daga cikin mutanen tun lokacin samun suka yi kwamishina, akwai wanda ma Aminu Shuwajo tun lokacin Ali Sa'adi ya riƙe mukami a jihar Jigawa kwamishina, kuma yau ya dawo cikin kwamishinan dan motsi. Idan Allah ka za a yi siyasa ba ci gaba. Akwai 'yan siyasa wanda suka yi takara tun a primary election suka faɗi, akwai wanda suka yi takara suka faɗi a general election. Shi ma dan motsi muna kira gare ka, mutane sun fito sun taimake ka, sun ma kyawun zato, amma duk kawo kwantar da su. Wasu da yawa sun yi rigima da tsohon gwamna saboda kai, amma yau ka ɗauko yaran tsohon gwamna ka ce da su zai gwamnati.
Kwamarar Abubakar Suleiman kenan. To sai a ɓangaren masu taimakawa gwamnati a bangarori daban-daban, mun jiyo SA Bello Garba Aliyu Wali na mai cewa tsakaninsu da gwamnatin Malam Umar Namadi sai dai godiya. Duk da akwai wani hannunka mai sanda da ya ce zai yi.
Yaba mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar A. Namadi, musamman da ya fitar da sunayen kwamishinoni, muka ga wasu daga cikin mutanen mu wa'anda muka ta kiraye kiraye tun a baya a jawo su wannan harkar, kuma alhamdulillah yanzu bayan gama aikinsu da suka yi cikin nasara, yanzu Allah ya kaddara sun dawo harkar siyasar nan gadan-gadan. Saboda haka a madadin iyalan, a madadin 'yan siyasar gidan Injiniya Gambo Barau, muna miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa da mashawartansa gaba ɗaya. Duba da yadda muka ga sunan Injiniya Gambo Barau, Injiniya Gambo Barau kowa ya san mutum ne haziki, mutum ne mai son taimakawa al'umma. Injiniya Gambo Barau ba shi da buri a kowane lokaci illa ya ga ya inganta rayuwar al'umma.
Wani fa zai ce kusaci ko alakar ku ta daban yasa kake faɗin haka.
Ai wannan mutumin tun yana ma'aikacin gwamnati muke ta kiraye kiraye akan gwamnati ta shigo da shi harkar siyasa. Allah cikin ikonsa yau kwanansa 130 daidai daga yin ritaya, amma a cikin kwana 529 aka ɗauko shi aka dankara masa matsayin kwamishina. Wannan yar manuniya ce ta nuna ta taimakon da yake da kuma son ci gaban jihar mu da yake, aka ɗauko shi aka saka masa da kujerar kwamishina.
Kar a ce kun yi riga malam masallaci ko gaggada, kun tsaya kun ga kama ludayinsu ko inda aka dosa
Ai da yaƙini da zato shine yasa aka ba wannan mutumin, kuma da yardar Allah ba zai ba gwamnati sha'awa ba, zai ba gwamnati kunya ba, domin duk wani abu da ya san zai ciyar da wannan jihar gaba, da yardar Allah Injiniya Gambo Barau zai yi. Mai girma gwamna, da wannan muke kira, akwai mutanen da muka gani a cikin wannan list din duk da ba ma ja, Allah ya yi ikonsa kuma ya tabbatar da cewa su aka ba wa kwamishinoni ko kuma wasu mukamai daban, ba mu da ja. Amma mai girma gwamna, ya kamata A sani cewa akwai mutanen da tun a primary election aka taho da su, suka faɗa a cikin jam'iyya, suka faɗa a cikin primary election. Haka suka taho da su da jama'a su da suke biye da su, aka zo aka tallata wannan gwamnati, aka kai ga nasara. Mai girma gwamna, akwai wa'anna suka fito da su da jama'a su a secondary election, suka ba da gudunmawa 100%. Ya ilashi irin wa'annan mutanen, mai girma gwamna, ya kamata a fito da tsarin da za a taimake su, domin sai an taimake su za su taimaki jama'a.
Kana da sauran mutane kenan ne da waɗanda ba su rabauta ba kenan?
Ai shi kansa mai girma gwamna ya sani akwai mutanen da suka zo suka jajirce, suka yi ruwa da tsaki, wa'annan mun yi tunanin zamu ji sunayensu a kwamahinoni, amma muka samu sabanin haka. Wa'annan mutanen ba kashin yarwa bane. Mai girma gwamna, ya kamata irin wa'annan mutanen da suka haƙura suka yi domin al'ummarsu, suka yi domin kai, a ɗauko su su ma a ba su mukaman da ya dace wanda za su taimaki jama'a su, domin idan aka taimake su ba su aka taimaka ba, jama'a su aka taimaka.
SA Bello Garba Aliyu Wali kenan. Ko da shi ma Honorable Magaji Ladan Kiri, shugaban ƙungiyar Radio Awareness na jam'iyyar APC a wannan jihar ta Jigawa, ya zo wannan fili ne domin yaba wa gwamna kan ziyarar bazata da yake kaiwa ma'aikatu daban-daban. Lamarin da ya zamo ƙaimi ga duk masu ha'inci da kuma waɗanda suke ƙoƙari.
Irin ayyuka da yake na zagaye wanda har Allah Ubangiji ya kai shi asibiti, kuma asibitin nan da Malam Umar ya je ya tabbatar da irin abubuwan da likitoci suke yi. To ina ba ku shawara, likitocinmu na jihar Jigawa, ma'aikaci ya zo ya karɓi wannan guri, don haka ko ku fito ku yi aiki, ku yi abin akan doron amana, ko kuma Malam Umar Dan Modi ya sa kafar wando ɗaya da ku.
To wannan kamar barazana ce kenan ko kuma me?
To magana ce ta gaskiya, domin yanzu duba da yadda Malam Umar Dan Modi ya kai ga ziyara asibitin General Hospital na Dutse, ya je ya zanta da marasa lafiya, wanda har Allah Ubangiji ya sa ya gano cewa suna siyarwa da marasa lafiya magani, wanda a ƙarshe yake bayyana musu cewa maganin nan mu kyauta muka ce ku bayar, me yasa kuke siyarwa? Suke bada haƙuri. To ina kira ga mai girma sabon gwamnan jihar Jigawa, wani al'amari ka tsaya ka sake zage dantse a kai, domin mutanen nan a sa ido a kansu, domin talaka su samu sauƙi akan harkar lafiya.
Amma fa gwamnatin ake zargi a bayan ma da cewa watakila ita ce bata bada abin da ya kamata ba, duk da an ce dambu in yawa baya jin mai.
To ba wannan magana ta dambu in yawa baya jin mai, magana ce ta gwamnati ta yi duk abin da ya kamata akan harkar lafiya. Malaman asibiti suke dan ɗaukan magungunan, suke dan siyar da wasu, wanda Malam Umar Abin da malam ya kama kenan da kansa, shi sabon gwamna, abin da ya kama da laifin kenan har suke ba shi haƙuri.
A zargin da kuke yi kenan.
Ina kira ga su wayannan mutane da ne magana a kansu, kuma akwai mutane da suke zuwa suke kare tsohon gwamna ko suke magana akan tsohon gwamna. To ni ina da tabbaci Malam Umar Namadi Dan Modi, duk yanda suke da mutum, idan har ya kasance maciyin amana ne, Malam Umar Namadi Dan Modi ba zai ƙyale shi ba. Kuma ina kira ga Malam Umar Namadi Dan Modi, kada ka yadda ka zama irin wannan gwamnan da aka taba yi a jihar Kano mai cewa Allah ya isa. Malam Umar Namadi ba irin wannan gwamnan bane.
Kar a kare tsohon gwamnan kenan kake so ka ce, ko me kai ne?
To magana shine duk wanda ya laifi, Malam Umar Namadi Dan Modi ba zai ƙyale shi ba. Dan haka Malam Umar Namadi Dan Modi, muna tare da kai 100
Yanzu ai bai ai laifin ba dai tukunna ko?
To eh, ana dai bincike bincike, duk abin da aka samu na laifi Malam Umar Namadi Dan Modi ba zai ƙyale ba. Dan haka ina kira ga su wayannan mutane masu kawo rigar kariya su ƙyale, hukunci ne zai duk abin da zai akan koma wane ne a jihar Jigawa.
Honorable Magaji Ladan Kiri na jam'iyyar APC daga karamar hukumar Taura ke. A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sinidi na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.